Masu kallon mu masu girma, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da za mu kawo muku rahotannin Almizan TV tare da ni Bin Yakub Katsina ta dukko ɗakin kara a kunya gare mu tsoro kuma babu. A wannan karan rahotannin namu suna ta'allaka ne da abin da shafi maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna taya ku murna da farin ciki da zagayowar wannan wata. Insha Allahu, kamar yadda na gabatar cewa rahotanni ne za mu tafi da ku domin ku gani. Za mu fara da garin Jos, kwata ta yamma da Bauchi, inda wakiliyarmu Khadija Yusuf Jos take tafe da rahoto. Za mu je mu ga wani irin rahoto ne Khadija take ɗauke da shi.
Muzaharar ta taso ne daga Markaz muhallin 'yan uwa wanda aka rusa tun waƙi'ar Ashura a ranar 10 ga watan Almuharram shekara ta 1438 bayan hijira. Ta ratsa ta manyan tituna na cikin garin Jos, tun daga kan titin Bauchi Road, Ahlan Wasalan, titin Madara Junction zuwa titin Anguwar Rogo, titin 'Yan Tifa zuwa Salisu Adamu, ta ratsa zuwa titin Zololo. Daga nan muzaharar ta ɓulla zuwa babban masallacin Juma'a na cikin garin Jos, inda a nan ne ake gudanar da taron Maulidi na garin gaba ɗaya. 'Yan uwa sun fito cikin kwalliya, tsari da yanayi mai kyau, tun daga kan Harisawa 'yan Jashi Amirul Mu'minin, 'yan Fudiya, 'yan Jasas da sauran sisters da brothers. Malam Adamu Tsoho shi ne ya gabatar da jawabin rufewa bayan faretin da Harisawa 'yan Jashi Amirul Mu'minin da 'yan Fudiya suka gabatar. Ƙarshen rahoton kenan, Khadija Yusuf, Almizan TV daga Jos.
To madalla, mun dawo daga Jos kenan. A yanzu kuma za mu waiwaya a garin Kwantagora, inda wakilinmu Awal M Tukur yake ɗauke da rahoto dangane da maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ku biyo mu shi ma domin mu ga wani rahoto yake ɗauke da shi.
To, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen shirin na rahotannin Almizan na yau. Yanzu a madadin dukkanin ma'aikatan Almizan TV, da wanda kuke gani da ma wanda ba ku gani, da wanda kuke ji da wanda ba ku ji, a madadin su gabaki ɗaya, ni Bin Yakub Katsina nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.